صلى الله محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin karatunmu na littafin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, an ce za mu tashi a faɗin sa cikin fasali na biyu. Qala as-Samarqandi: ذكرهم الله منته أنه جعل رسوله رحيما بالمؤمنين رؤوفا لين الجانب، ولو كان فظا خشنا في القول لتفرقوا من حوله، ولكن جعله الله تعالى سمحا سهلا طلقا برا لطيفا. هكذا قال الضحاك. Wato a cikin fassaran faɗin Allah subhanahu wataala na ayan da muka kaddamar, فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. يتي السمرقندي يتي ذكرهم الله منته، واتن الله سبحانه وتعالى يا تنا ومؤمني bai wanda ya yi masu, kyautan da ya yi masu na cewa ya sanya manzansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mai rahama ga mu'minai, mai jin kai, mai taushi, mai sauƙi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Walau kana faddan, da ya kasance wato mai tsanani, mai faɗin magana haka koyaya ba tare da taunawa ba, khashinan, watan tsatsaura mai tsanani cikin mu'amala, fil qawl, a cikin zancen shi mai faɗin magana da kaushi, la tafarraqu min hawlihi. Wato wannan ana faɗa mana sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda magana ma ɗaga murya ma a cikin a inda yake zaune yana ɓata aiki, wato yana ɓata imani. Amma duk da haka Allah subhanahu wata'ala ya yi uzuri ga wanda suke zaune inda za a ce an tsananta masu, an ya zama mai tsanani mai kaushi, to wannan ya isa ya zama uzurin da za su watse a wajensa. To balle kowane mutum koma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yana nuni ga wanda Allah subhanahu wataala ya sa a matsayi na shugabanci, sawa'un shugabanci na al'umma ne ko a'a shugabanci na gida ne, baba da 'ya'yansa, ko shugabanci na ƙungiya ne, ko na kowane irin shugabanci dai, to ya kasance layyinal janib ga waɗanda yake shugabanta, idan har Allah subhanahu wataala zai faɗi haka a lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walakin ja'alahu Allah ta'ala samha, Allah subhanahu wataala ya sanya shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam mai sauƙi, sahlan, wato mai sauƙi, mai tausasawa sallallahu alaihi wasallama, taliqa, mai sakin fuska sallallahu alaihi wa alihi wasallam, barran, mai kyautatawa, latifan, mai tausasawa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka za ƙala Dhahhak. Watan duk dai ma'anan su ma'ana ɗaya ne, watan Allah subhanahu wataala ya sanya shi mai kyautata mu'amala, mai tausasawa, kuma wannan kyautatawan ga wanda aka sani da wanda ba a sani ba, ga wanda ya kyautata da wanda ya munana. Domin shi kyautatawa kamar yadda ake faɗi a ibada ne ga Allah subhanahu wataala mai zaman kanta, saboda haka ba ta da alaka da mai shi wancan yi maka domin ka yi.
Kawai tunda Allah ya yi umarni da yin ta, saboda haka za a kyautata wa kowa kawai. Wa qala ta'ala: wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada'a 'ala an-nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Yace Allah subhanahu wata'ala kuma ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Wannan kuma ana yi da al'umman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Litakunu shuhada'a 'ala an-nasi yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كان لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. Wato Allah subhanahu wataala ya sanya ku al'umma mafi adalci ko mafi alkhairi. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Anan ja'alnakum litakunu shuhada'a duka ana maganan gaba ɗayanku ne, ana maganan gaba ɗayanku ne. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada'a 'alan nasi. Wannan yana cikin hujjojin da malamai suke istishhadi da su na hukuncin ijma'i a cikin shari'a. Wato ku gaba ɗayanku shuhada ne 'alan nasi. Saboda haka idan mutane suka ce kaza, sai duka al'umman musulmi suka ce kaza, to abin da al'umman musulmin nan gaba ɗaya, ba ɗaiɗaikunsu ba, gaba ɗayansu suka haɗu a kai, to shine daidai. Litakunu shuhada 'alan nasi. Duk abin da mutane, sauran mutane suka faɗa, to idan al'umman musulmi gaba ɗayansu suka taru akan wani matsayi, saboda Allah subhanahu wataala ya yi alkawari ba zai tattara al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akan bata ba. Saboda haka duk abin da al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam suka tafi akai, to wannan abin shine daidai. Za ku zama masu shaida akan mutane, ko da yake ana nufin ranar tashin kiyama, to amma al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sababi, ko da yake wannan ma ba khususi sabab kawai ba ne. Wa yakuna rasulu alaikum shahida, kuma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi kuma ya zama mai shaida akan ku. Ku za ku yi shaida akan al'ummun sauran manzanni, shi kuma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai yi shaida akan ku sallallahu alaihi wasallama. Ku naku shaidan ba girma ne na ɗaiɗaikunku ba. Ina fatan mun fahimta, ba girma ce ta ɗaiɗaikunku ba, girma ce ta tarayyanku a kasancewanku al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa aka ce ummatan wasatan, watan al'umman manzan Allah. Saboda haka ku falalanku tabi'i ne ga falalan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ba ɗaiɗaikun ku ne ke da wannan girman ba. Walillahi al-mathalul ala. Wato za a yi misali kamar yadda a makaranta, exactly misali mafi kyau, za a iya kawo aji stream ɗaya, A, B, C, D, sai a ce class A sun fi class B ƙoƙari, class B sun fi class C ƙoƙari misali. Baya nufin kowane ɗaya a class A ya fi kowane ɗaya a class B, ko baya nufin haka. Abin da yake nufi, gaba ɗayansu sun fi ƙoƙari in za a haɗa a sami average na ada ɗinsu gaba ɗaya, to sun fi class B, ko yawan masu ƙoƙari a cikinsu ko makamancin wannan dai. To haka shi ma a al'umma ana nufin gaba ɗayanmu ne. Saboda haka wannan ba yabo ne ga ɗaiɗaikun al'umman musulmi ba, yabo ne ga al'umman musulmi gaba ɗayansu. Kowane musulmi kuma wannan yabon zai shafe shi gwargwadon kusantan shi da cika sifan musulmi ɗin, gwargwadon yadda ya cika sifan da ake nema na cikakken musulmi, gwargwadon yadda ya sifantu da wannan sifan na shahada da Allah subhanahu wataala ya yaba wa al'umma da shi. Qala Abu al-Hasan al-Qabisi: abana Allah ta'ala fadla nabiyyina sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa fadla ummatihi bi hadhihi al-aya. Abu al-Hasan al-Qabisi yace abana Allah ta'ala fadla nabiyyina sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa fadla ummatihi bi hadhihi al-aya. Yace Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana falalan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, annabinmu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa fadla ummatihi, da falalan al'ummansa, bi hadhihi al-aya, da wannan ayan yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala nasi, ummatun nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa yakuna ar-rasulu alaikum shahida, ar-rasulu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa fi qawlihi fil ayati al-ukhra, yace haka kuma a cikin fadansa subhanahu wa ta'ala a cikin wata ayar, Inda yake cewa fi hadha li yakuna ar-rasulu shahidan alaikum wa takunu shuhada'a 'ala an-nas, ayan suratul Hajj ko? Wajahidu fillahi haqqa jihadihi huwa ijtabakum wa ma ja'ala alaykum fi dini min haraj millata abikum Ibrahim huwa sammakum almuslimina min qablu wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada'a 'ala an-nas. Fa aqimu salata wa atu zakata wa'tasimu billahi huwa maulakum fa ni'mal maula wa ni'man nasir. To fi hadha din liyakuna ar-rasulu shahidan alaikum, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranan tashin kiyama ya zama mai shaida gare ku. A wato ko da yake an ce shahidan alaikum anan, ka san haruffa, wannan kuma ga almajiran larabci da usulul fiqh, haruffa suna tsayawa a matsayin junansu. To abin da misali ake zato shine a ce shahidan lakum. To amma abin da yasa aka ce shahidan alaikum, saboda wato nuni da uluwin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaukakan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akan al'ummansa. To saboda haka shahidan alaihim ne, saboda mai shaida ne akan dukkaninsu kuma maɗaukaki ne a kansu. Shi yasa sai ba a ce shahidan lakum ba. Kuma dai haruffan suna amfani, suna aiki a wajen junansu. Wata kunu shuhada ala nasi, kuma ku zama masu shaida ga mutane. Domin san dai kuma shaidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tun anan duniya ya nuna mana yadda yake shaida ko? An zo da mutum mashayin giya, kullum ba ya da aiki sai shan giya, a kawo shi a bige shi. Aka ce ka wannan, aka zage shi, aka ce an yawaita kawo shi, ya isa haka nan. Ɗaya daga cikin sahabbai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ban san wannan ba, abin da na sani kawai yana son Allah, yana son annabi, shaida na gare shi kenan. Haka shaidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake ga al'ummansa, yana shaida ne da alkhairinsu, wato da kuma neman masu gafaran Allah akan kurakuransu. Shine yake cewa ayyukanmu gaba ɗaya ana bijirar masa da su ko in ya ga alkhairi, ya ga abu mai kyau, sai ya gode wa Allah akai. In ya ga laifi, kuskure, sallallahu alaihi wa sallam, sai ya nema mana gafaran Allah subhanahu wataala akan wannan kuskuren. Wa kadhalika qawlihi ta'ala, haka kuma faɗin Allah subhanahu wataala, ko qauluhu ta'ala, duka dai qauluhu ta'ala: fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida yawma idhin yawaddu alladhina kafaru wa asaw ar-rasula law tusawwa bihim al-ardu fala yaktumuna Allah haditha. Allahu akbar. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Mun san kisan wannan hadisin ko wannan ayan, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa Sayyidina Ubay ibn Ka'b ya karanta masa Alqur'ani. Da ya karanta masa zuwa wannan wajen, ya ga Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, duk gemunsa ya jike da hawayensa, yana hasbuk, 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 sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qauluhu ta'ala wasatan, yace abinda ake nufi da wasatan ai adlan khiyara, ai masu adalci, wato al'umman gaba ɗaya. Allah subhanahu wataala ya sa ta al'umma mai adalci kuma mafi alkhairi, gaba ɗayanta mai adalci mafi alkhairi. Saboda haka wato shi kuma ɗaiɗaikunmu ya danganta da yanda, don haka kamar yadda ce, duk inda kaga al'umma ta tafi, al'umman musulmi gaba ɗaya, to wannan wajen alkhairi ne, kuma wannan abin shine adalci. Wata ana nufin ijma'in al'umma kenan. Duk lokacin da yake akwai ijma'ul umma, akwai ijma'ul ulama, to amma ijma'ul ulama shine ijma'ul umma. A duk lokacin da al'umma ta yi ijma'i akan abu, to wannan abin shine alkhairi, shine adalci. Su kuma ɗaiɗaikun mu, kowa zai yi ƙoƙari ya kusanci wannan adalcin da alkhairin gwargwadon imaninsa, gwargwadon kusancinsa da Allah subhanahu wataala. Don haka adalci, kamar yadda muke faɗi kullum, a haƙƙi ne na duk bayan Allah, dole ne a yi masu adalci, haƙƙi ne na al'umma. Zan dawo kan wannan insha Allah bayan mun kai inda ya kamata mu tsaya, saboda maganar adalci ɗin nan da alakan shi da zaɓen da aka kammala kwanan nan. Wa ma'ana hadhihi al-aya, ma'anan wannan ayan, wa kama hadainakum Fakadhalika khassasnakum wa faddalnakum bi an ja'alnakum ummatan khiyaran wa udula. Yace kaman yanda Allah ya shiryar da ku, to haka kuma ya keɓe ku, ya maku shiriya, ya sanya ku shiryayyu, to haka kuma ya zaɓe ku, kuma ya fifita ku, ya sa kuka zama al'umma mafi alkhairi, mafi adalci. Litashhadu lil anbiya'i alaihimus salam ala umamihim, dan ku zama masu shaida ga annabawa, Allah ya ƙara masu aminci, ga al'ummunsu lokacin da annabawa za Allah subhanahu wataala zai ce ya aiko musu manzanni, su ce Allah bai aiko musu ko ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi qad ja'akum ala fatratin min an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhirin faqad ja'akum bashirun wa nadhirun wallahu ala kulli shay'in qadir. Ko faqad ja'akum bashirun wa nadhirun. Wa kama hadainakum fakadhalika khassasnakum wa faddalnakum bi an ja'alnakum ummatan khiyaran wa udula litashhadu lil anbiya'i alayhimus salam ala umamihim wa yashhada lakum ar-rasulu bis-sidqi. Idan kuka yi wannan shaidan, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai kuma sai ya gaskata ku, ya ce gaskiya kuka faɗa, watan ya tabbatar da gaskiyanku wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sallallahu alaihi wa sallam. Wakila inna Allah jalla jalaluhu, saboda shine aminullah, saboda haka gaskiya ma ba za ta zama gaskiya ba sai wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da ita har a wajen Allah, har a ranar tashin kiyaman da ba mutumin da yake da ikon ya faɗi saɓanin abin da Allah ya tambaye shi. To amma har a nan wajen ɗin ba za a tabbatar da gaskiya ba sai tare da shaidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga wannan gaskiya. Wakila inna Allah jalla jalaluhu ya sa'ala al-anbiya hal ballagtum, idan Allah ya tambayi annabawa shin kun isar da sako na, fa yaquluna na'am, sai su ce na'am. Fataqulu umamu ma ja'ana min bashirin wala nadhirin. Ga nan ko ayan da muka ambata na Ma'ida, ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusuli an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhirin faqad ja'akum bashirun wa nadhir. Ma ja'ana min bashirin wala nadhir, ce ai ba mu ba wani mai albishir ko mai gargaɗi, wata ba wani manzo da ya zo mana. Wa tashhadu ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam lil anbiya wa yuzakkihim an-nabi, sai al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su shaida ga annabawa, sai kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, sun isa su shaidan su al'umman, eh ai wanda suka cancanci shaida ne, yi masu tazkiya. Wakila ma'ana al-aya innakum hujjatun ala kulli man khalafakum war rasulu hujjatun alaikum. Aka ce a'a, ma'anan ayan shine ku al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da wani ya saba muku, ba wai ɗaiɗaikun ku ba, ba wai kai musulmi in kai saɓani da wanda ba musulmi ba shikenan ka zama hujja akan shi, a'a, duk lokacin da al'umman musulmi gaba ɗaya wani ya saba da su, wata ijma'in al'umman musulmi wani ya harkin sa, to ko hujja ne, wannan ijma'in hujja ne alaman khalafa. Shi kuma manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam nassi kenan, shi kuma hujja ne alal ijma. Misali da a ce zai yiwu ijma'i ya saba da nassi, amma nan ba abin da zai yiwu ba ne. Hakahu Samarqandi. Wa qala Allah ta'ala wa bashshiril ladina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim. Allah ya ce Allah ta'ala ya ce wa bashshiril ladina amanu, kayiwa waɗanda suka yi imani albishir, anna lahum qadama sidqin inda rabbihim, suna da annabi. Domin malamai da yawa suka ce abin da ake nufi da qadamu sidqin shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akana linnasi ajaban an auhayna ila rajulin minhum ko an anzirin nasa, an anzirin nasa rajulin minhum an anzirin nasa wa bashirin ladina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim qala al-kafiruna inna hadha lasahirun mubin. Kaga lasahirun mubin, rajulin minhum, saboda haka qadama sidqin shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa qala Qatada wal Hasan wa Zaid ibn Aslam, duka dai wannan sanannun tabi'ai ne.
Qadama sidqin huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Yace abin da ake nufi da qadamu sidqin shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato literal ma'anan qadamu sidqin shine wato kafar gaskiya, amma ba abin da ake nufi shine abin koyi, abin shiryarwa. Wato wanda yake a wajen Allah akwai wani wanda nan yake baya barin wajen, shine qadamu sidqin, wato yana nan wajen Allah baya barin wajen. Saboda haka kuna da wannan, saboda haka duk wanda yake da wannan a wannan wajen, to lallai babu wata gata wanda ta kai shi. Saboda haka bashirin ladina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim, suna da wani mai matsayi wanda yana nan wajen bai taba barin wajen ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma shine zai masu shaida, kuma shine wakilinsu. To ko sun cancanci a yi masu albishir ga wanda suke da qadamu sidqin inda rabbihim, to ai sun cancanci a bushara. Yashfa'u lahum, zai masu ceto. Wa qala al-Hasan aidan hiya musibatuhum bi nabiyihim. A Hasan kuma ya ce a wannan ana nufin wato wafatinsa sallallahu alaihi wa sallam, inda Allah zai masu jarabawa da wafatinsa. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, hiya shafa'atu nabiyihim Muhammadin. So duk dai abu ɗaya ne, ya fassara da aikin ne ba da zatin ba. Ko shafi'u sirkin inda rabbihim, shine ceto ne na gaskiya a wajen Allah subhanahu wataala. Wa qala Sahal ibn Abdullah at-Tustari, hiya sabiqatu rahmatin awda'aha Allah fi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sahal ibn Abdullah sananne ne ko? Sanannen cikin sufi sufa. Yace sabiqatu rahma, ya ce wata rahama ce da rigayayya, awda'aha Allah fi Muhammadin, wata rahama ce tun kafin Allah ya halitta halitta, Allah ya sanya wannan rahama a cikin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. To wannan sabiqar rahma ta manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, kar mutum ya rudin ya ji an ce tun kafin a haifi a halitta halitta Allah ya ba manzan Allah, ya ce to shi manzan Allah ba halitta. Wannan duka rashin sanin abin da zai sa mutum ya wannan magana, rashin sanin yadda tsarin awalim ɗin Allah suke ne. Akwai abin da ake ce ma alamul amri, akwai abin da ake ce ma alamul khalqi. Ko cikin alamul khalqin nan su ma awalim ne daban-daban daban. Ko shine zaka ji manzon Allah sallallahu alaihi yana ba mu labari ingantaccen hadisi, Annabi Adamu yayi jayayya da Annabi Musa, ko ya ce kai ka fitar da mu daga aljanna kaza kaza irin wannan. Ko kuwa a hadisin Annabi Dawuda, Annabi Adamu ya sa Allah subhanahu wataala ya fito mashi da zarrat din zuri'an shi gaba ɗaya, ya gansu dukansu da girman su, dukan mu nan ya gan mu, ya dinga bin mu ɗaya bayan ɗaya, ya ga wannan, ya ga wannan, kuma tun a lokacin, kuma ba hoto ba ne, ba khayal ba ne, ya ga kowa har ya je ya ga wajen Annabi Adamu, ya tsaya ya tambayoyi, ko aka bashi ansa, sanannen hadisi Annabi Dawud alaihi salam. Wannan yana daga cikin irin wannan. Ko a'a, abubuwa wanda zaka gani Allah subhanahu wataala, kuma sannan shi kanshi alamun zarri nan shi ma wani alam ne a mataki, shi ma akwai matakin da ke kafin shi. Gaba ɗayansu zaka je inda za su tattaru cikin alamul ilmin ilahi, wato cikin alam ɗin ilimin Allah. To shi kuma wannan baya da iyaka, shi qadimi ne, qadimatan sifatal mawsufi bil qidami, ko shi qadimi ne a cikin ilimin Allah. Wato da ni da kai da shi wanda zai zo da wanda yake kafin mu da duk komai da komai a ilimin Allah baya da farko. Ko ba haka ba ne? Wato yana cikin ilimin Allah tun kafin a yi shi. Ina fatan mun fahimta. Suna ka ba mamaki in ka ji an ce an ba wane a lokaci kaza, ko ba ka jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai riƙa cewa ya shiga aljanna, ya ga wane, ya ga wane, ya ga wane, ko kuma alhali ga su wane da wane duk suna duniya. To duka wannan dai a tanakulat ne na awalim ɗin Allah subhanahu wataala. Da haka wannan alam ɗin na halitta da muke ciki wani ɗan ƙarami ne, ɗan ƙarami ne. Wato ko da in ka lura a alamul khalqi ɗin kawai, a alamul khalqi ɗin kawai, tabarakallahu ahsanul khaliqin. Dukkan halittan Allah, dukkan halittan Allah awalim ɗinsu sun linka na ɗan adam ba iyaka. Dukkan halittan Allah banda ɗan adam, amma ɗan adam shi Allah subhanahu wataala yayi wa taskhirin, Sauran awalim ɗin shi ya baiwa duka ni'imomin, amma ba wani alam. In ka ɗauki alam ɗin tsirrai, kowa ya san duniyan tsirrai da nau'o'insu da faɗinsu da bambance-bambancensu da ajaibu khalqin lahi da yake ciki, ba za ka haɗa shi da alam ɗin ɗan adam. In ka ɗauki alam ɗin insects, ƙwari, in ka ɗauki alam ɗin halittar ruwa, in ka ɗauki kowanne, to sannan duk ka gama ka tafi alam ɗin abin da ido ma baya gani. Cikin maujudat ɗin ma muke magana, cikin maujudat ɗin abin da suna nan amma idan ɗan adam bai kai ya iya ganin su ba, su kuma nasu alam ɗin su ma wata duniya ce wanda faɗinta babu iyaka. To haka dai Allah subhanahu wa ta'ala yake da wannan duka, kuma suna cikin alamul khalqi ne, wata ƴar ƙaramar watan da'ira ce a cikin alamul khalqi, wanda ita kuma alamul khalqi nan ita ma bata kai ɗaya cikin, wato za a ce kawai ɗaya cikin dubu dubu na awalim ɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake kuma shi ya san abinsa. Qala Muhammad ibn Ali at-Tirmidhi, Muhammad ibn Ali at-Tirmidhi a sananne ne ko? Mawallafin Nawadirul Usul, mawallafin Khatamul Awliya, sanannen malami ne wanda ya rayu a karni na uku bayan hijira. Mutane suna halkin sa wanda ba sani ba da Abu Isa at-Tirmidhi sahibu sunan, amma dai daban-daban. Ya ce abin da ake nufi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam huwa Imamu sadiqin was siddiqin, shine a shugaban masu gaskiya da kuma wanda gaskiyar ta zama masu jibilla, ta zama masu sifa, masu gaskatawa. Ash-shafi'ul muta, watan a mai ceto kuma abin biyayya. Wasa'ilul mujab, kuma mai tambayan da aka amsa, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muhammadun sallallahu alaihi wasallam akahu anhu as-Sulami Abu Abdurrahman. Al-faslu thalith. Ina ganin zamu takaita haka nan. So na ce ina da ɗan taliki, ban san ko ma bai tsawon ba, sai mu bar abin da ya rage na lokaci don tambayoyi. A wato adalci, kan adalci da na ambata. Ina da wani matsayi wanda yake da yawa wanda suka sani sun san wannan matsayi, cewa abin da ake nema kawai daga shugaba shine adalci. Wannan adalcin kuma wa zai iya mutane talakawa adalci, wa zai yi masu abin da ya wajaba. Sannan kuma daga cikin wannan adalcin kuma ba shi da alaka da intima'i, wato shi menene fahimtansa, menene addininsa, me intima'insa dini, ba shi ne ma'auni ba. Wa zai iya yi wa al'umma abin da suke buƙata. A wannan matsayin a ƙa'ida haka ya kamata, a ƙa'ida haka ya kamata. Amma a wannan matsayin, wato wannan fahimtar za ta iya zama ba ita ce daidai ba a irin Najeriyar yau, a irin Najeriyar yau. Domin wannan zaɓen da aka yi ya koya mana wani darasi mai muhimmanci. Darasin shine dole al'umman musulmi idan zaɓe ya tashi su tsaya su ga sun zaɓi musulmi ɗan uwansu. Dole al'umman musulmi alabashi sai su nemi mai adalci a cikin musulmai ɗan uwansu ɗin, su nemi duka sifofin da ake nema na cancanta ɗin a cikin ɗan uwansu musulmi. A ƙa'ida zaɓe ba sharaɗi ba ne sai musulmi. A ƙa'ida duk wanda zai ma mutane ya san aikin kuma zai yi ada'in wajibin kuma ya iya aikin, sawa'un musulmi ne ko ba musulmi ba ne, ya kamata a zaɓe shi. To amma ka ƙaddara ku ne kuke da gidaje a unguwa, da gidanka da na maƙocinka, sai kuka yarjejeniya cewa ba wanda zai ɗaga bene saboda kada ku kare wa mutanen unguwa iska, saboda Kuma kada ku zama kuna leƙen gidajen juna, ba wanda zai ɗaga bene. Sai kuka yarda akan haka, sai maƙocinka bayan wannan yarjejeniyar sai ya je ya ɗaga bene, ya sa bene ya ɗaga gidansa. To shin a nan hankali shine ka ci gaba da dagewa akan yarjejeniyanku kar a ɗaga bene, alhali yana kallon tsakar gidanka, yana kallon tsiraicin iyalinka da sauransu? Ko hankali shine kai ma ka ɗaga bene yanda ya ɗaga, sai ya zama ba mai kallon tsiraicin gidan wani? To a gani na hankali shine kai ma ka ɗaga bene. Saboda haka dagewa akan wancan asalin zai iya zama kuskure. Ka dage, ai asali shine tunda mun yadda ba wanda zai ɗaga bene, ni ba zan ɗaga ba, dan ya ɗaga kuma ni ba zan zama irin shi ba, in ki ɗagawa. To a nan ba magana ce ta imma'a ba, magana ce ta menene maslaha. Ina fatan mun fahimta menene maslaha. Tunda ya riga ya ɗaga nashi, to tunda ya ɗaga, abin da ya dace da kai, kai ma sai ka ɗaga, sai kowa gidansa ya zama ba wanda yake cutar da wani. Amma in ka bar shi, shi ya ɗaga, ya tattara ƙuri'ansa gaba ɗaya, ya gina akan addini, ya baiwa wani, kai kuma sai ka ce a ni ba zan yi ba, ni ma zan zaɓi wannan wanda ya zaɓan, zan ci gaba ni da abu wanda kawai na ga cewa ya fi cancanta, ba zan kula da addini na ba, a lokacin da shi ya kula da addininsa. To gaskiya ba aikin hankali ba ne, ba aikin hankali ba ne. Kuma da yawan mutane suna ta maganan cewa a'a, ai an harzuka su saboda an yi ticket na musulmi musulmi. Ni a gani na wannan ba hujja ba. Me yasa yake ba hujja ba? Shi ɗan siyasa da farko dai yana neman yadda zai iya samun abin da yake nema ne da farko ke. Na biyu, shin a jihohin da suke majority ba musulmi ba, jihohin da suke majority ba musulmi ba, shin su musulman jihohin ba su da haƙƙi ne? Idan aka ce an yi gwamna Kirista, mataimakin gwamna Kirista a irin wannan jihohin, shin su musulman jihohin da suke minority, a wasu jihohin ma ba za ka iya kiransu minority ba, domin kila in ka lura da irin ƙuri'un da suke samarwa da irin wasu kujerun da suke samarwa. To amma duk da haka a waɗannan jihohin ana ginuwa akan wa suka fi yawa kawai. Ba mu ce an yi zalunci ba, ba magana ce ta zalunci yanzu muke yi ba, magana ce ta yadda ake ganin za a iya kawo ƙuri'a. Ana ginuwa akan wane ne yake da ƙuri'u masu yawa, wane ne suke ganin sun fi yawa, a sa gwamna ba musulmi ba, mataimakin gwamna ba musulmi ba. Ko ba ana yi ba? To don haka kuma ina ganin al'ummar musulmi sun daɗe wato ba tare da kowane irin tada hankali da irin wannan wato da sallamawa manufansu, bukatansu dai, bukatunsu da haƙoƙinsu kada su saraya. To don haka ni a gani na, don wata jam'iyya ta zo ta ce za ta yi ƙuri'a musulmi musulmi, ba dalili ne isasshe na cewa shi kenan ba a yaddan masu ba, don haka za a je a yi wani a taru gaba ɗaya mabiya wani addini ko mafi yawansu, in ba a ce gaba ɗaya ba, kila a ce uku cikin huɗu ko huɗu cikin biyar, duk za su taru su zaɓi wani dan dalili biyu, dan dalili biyu: dalilin ƙabilanci da dalilin addini. Sun ƙi wani, mukula, sun ƙi wani saboda addini, saboda addini sun ƙi shi, sun ƙi zaɓensa saboda addininsa ko addinin mataimakinsa. To kaga wannan ai ba za ka yi kuskure ba ma kila idan ka ce wajibi ne akan musulmi shi kuma ya zaɓi wannan wani, ko wajibi ne akan musulmi shi kuma ya zaɓi wannan wanda aka ƙi saboda musulunci ɗin. Duk da mun san mutanen nan ba wai wani addini suka sani ko suka damu da shi ba, amma dai Allah ya yi musu gyaɗan dogo, Allah ya girmama su har an ƙi su saboda musulunci. Ko? Kaga wannan ba wani abin da ya wajaba akan musulmi illa ya so irin wannan dan musulunci shi. Kuma tunda yanzu a haka za a ci gaba da gina ƙuri'a, a haka za a ci gaba da gina zaɓe, to shi kenan al'umman musulmi sai su yi duk abin da za su yi su kuma Har abada in dai ɗan takara zai tsaya musulmi da ɗan takara wanda ba musulmi ba, to shikenan sai su taru gaba ɗaya su zaɓi musulmi, har ran da aka yadda cewa wannan abin da aka yi kuskure ne. Ta yadda za a gane an yadda kuskure ne shine jihohin da suke ba musulmai ne suka fi yawa ba, mu ga an fara tsayar da musulmai suna cin zaɓe. Ina fatan mun fahimta. Idan muka ga jihohin da ba musulmai ne majority ba sun fara tsayar da musulmai suna cin zaɓe, sai mu gane eh, lallai an yadda ba majority ne dole za su yi hukunci ba. Don haka mu ma in aka tsayar a ƙasa a wannan lokacin, to sai mu iya cewa a to yanzu an yadda a duba wasu ma'aunai, ba kawai suwa suka fi yawa ba. Amma tun da yanzu magana ce ta yawa za a yi, to ya kamata su kenan sai a ci gaba da ginawa akan yawa ɗin. Allah Ubangiji kuma ya ci gaba da taimakon mu. Sannan wannan gwamnati da ta zo kuma, 'yan uwa, ina ta faɗa wa 'yan uwa, tahaddi ne mai girma. Mun san tahaddi, challenge ne mai girma. Challenge na mene? Kamar yadda na ce, an ƙi su saboda musulunci. Don haka kowannenmu ya kamata ya ɗauka shi ne shugaban ƙasa kuma shi ne mataimakin shugaban ƙasa. Kowannenmu ya yi duk abin da zai yi ya taimaki wannan gwamnatin ta kamanta cikin isar da saƙon al'umma cikin adalci, domin ba wai an zaɓe su ne don su danna haƙƙin waɗanda ba musulmi, su cutar da waɗanda ba musulmi ba. Wannan haramun ne kamar yadda muka sani yanke a musulunci. Bal ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta wa mai cutar da wanda ba musulmi ba shinshinan shaƙan ƙanshin aljanna. Saboda ba sharaɗi ba ne, ba wai dama ce ta a danna haƙƙi ko a cutar da waɗanda ba musulmi ba, ko kaɗan ba dama ba ce ta wannan. Bal dama ce ma ta a ƙara kyautata masu, a ƙara nuna masu tunanin nan da suka yi, zaton nan da suka yi na cewa idan musulmi da musulmi suka sami shugabanci za a danna haƙoƙinsu, zato ne na kuskure, ba haka ba. Kowannenmu ya taimaka, domin in baka taimaka ba, in baka taimaka ba, to idan da kana da laifi ɗaya a wata hukumar wanda ba a gino akan addinin shugaban aka ƙi shi ba, idan ka bari gwamnatin da aka ƙi ta saboda addinin musulunci ta yi felin al'umma, to kai ma duk inda kake a matsayinka na musulmi ka taimaka cikin wannan felin na al'umma. Shi kuma yaya za ka taimaka? Abu ne mai sauƙi. Idan muka ɗauki kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati, kowa ya gyara inda yake, kowa ya gyara gwargwadon abin da zai iya gyarawa. Duk inda ka sami kanka, ka yi ƙoƙari ka yi ada'in wajibinka. Kar ka tsaya jiran dole sai shugaba, ko jiran komai daga shugaban ƙasa ko mataimakin shugaban ƙasa. Kai ma ka zama shugaban ƙasa a inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura ka, ka zama mataimakin shugaban ƙasa a inda Allah subhanahu wa ta'ala ya aje ka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko. Sannan kuma a taya su da addu'a. Addu'a a nan ana yi ne saboda wannan dalilan da na faɗa. An ƙi su don musulunci, an ƙi su don musulunci. To saboda haka dole ne ka tsaya kai kuma saboda son ka da musulunci, saboda son ka da musulunci, ka tsaya ka ga cewan waɗanda aka ƙi don musulunci. Na san ba ina magana yanzu akan wane ko wane ba ne, ba ruwana da wani wane ko wane, ba abin da ya haɗa ni da wane ko wane. Ina fata an fahimta. Ina magana akan musulunci, sifa nake magana akai, ba zati. Musulunci, wannan addinin da saboda shi aka ƙi wane, shi muke magana yanzu. To ya kamata kai wa wannan wanan addu'a, ka taya shi da duk abin da za ka iya na addu'a, Allah ya ba shi ikon baiwa mara kunya. Saboda ka tabbatar nasaransa bayan nasaran ƙasa ce, nasaran ƙasa ne, nasaran al'umma ne, nasarar musulunci ne kuma a ƙarshe. Saboda aƙalla za a ce yanda aka zata ba zai nasara ba, ko yanda aka zata gwamnatin ba za ta kai labari ba, ko yanda aka zata musulmai za su cutar da, za su danna haƙƙin waɗanda ba musulmi ba, ashe ba haka ba ne. Saboda yan uwa, kar mu ɗauki wannan abin abin wasa. Akwai dama farillai, akwai farillai na jama'a, akwai farillai na ɗaiɗaiku. To.
Wannan yana cikin farillai na jama'a, ba ina nufin na kifa'iyya ba, wato farillan da suke farillai akan al'umma gaba ɗaya. Saboda haka wannan almasalihul umamiyya ko almasalihul jama'iyya, wannan abin yana cikin farillan jama'a. Dole ne al'ummar musulmi mu sake tunani, dole ne mu ƙara dagewa, kuma dole ne kamar yadda muke faɗi. Wannan ma fa su al'ummar musulmi ba su shirya mashi ba. Wannan abin duk da ya faru, al'ummar musulmi ba su shirya masa. Idan dan ɗan takara da ɗan takara ne, mafi yawan mu ina ciki, wanda ya ci zaɓe ba shine ɗan takararmu ba. Muna da wasu 'yan takara daban wanda muke ganin cewa su suka fi. Amma na gaya wa mutane ce duk da ba shi ne ɗan takara na ba, amma in na je dangwala ƙuri'a shi zan zaɓa. Maganar ta ɗan ruɗar da wasu a hankalinsu. Ba shi ne ɗan takara na ba, ba shi na fi gani ya fi cancanta ba, amma in na je jefa ƙuri'a shi zan zaɓa. Sunan wannan abin a usulul fiqh al-istihsan. Ga abin da shine ka'ida, za ka bar shi ka yi wani abu saboda shine maslaha. Za ka bar shi ka yi abin da ba shine ka san ya fi dacewa ba. Za ka yi abin da kake ganin ba shine mafi dacewan ba, saboda shine mafi maslaha. Maslaha don yuyuwan kila ya fi yuyuwan ya kawo abin da ake nema ɗin. Maslaha saboda an ƙi shi saboda addinin musulunci. Maslaha saboda ƙila zai fi taimakawa haɗin kan al'umma da ƙasa. Kar kuma bar mutane su je su yi ta tafarrusat, su wane ne ɗan takarar nawa? Ni ɗan takara na bai da ƙuri'u da yawa, bai sami ƙuri'u da yawa ba. Bai sami ƙuri'u da yawa ba. Saboda haka, don haka, a dalilin haka, to sai muka ga cewa to shi ɗin ya kamata a taimaka, shi ɗin ya kamata a zaɓa. Saboda mafi girman dalili, saboda ƙinsa da aka yi domin musulunci. Ko kara ma ba a yi wa iyalinsa da 'ya'yan shi ba. Da ma su musulunta wallahi. Wallahi da ma su musulunta. Su ce wannan rashin kara da aka nuna musu, ba abin da za su yi man in ji daɗi a duniya kamar su ce sun musulunta kawai. Allah ya taimake mu. A har yanzu ba mu ce muna nan akan matsayin mu cewa adalci shine wajibi, amma a wasu yanayyuka da masalih za a iya dubawa sai a abin da shine maslaha na al'umma gaba ɗaya, ko da a zahiri ba shine abin da zahirin, wato abin da ake gani a matsayin adalci yake nuni zuwa gare shi ba. Daga cikin maslaha na al'umma gaba ɗaya yanzu, duk inda aka ce ga ɗan takara musulmi da wanda ba musulmi ba, tun da dai suka fara, to kawai ka tabbatar ka zaɓi musulmi. Sai dai idan rashin cancantar musulmin ya yi yawa, da irin wannan kuma sai ku ƙoƙari ku samar da wanda ya cancanta. Shi ma har yanzu ban ce ka zaɓi wanda ba musulmi ba. Allah ya taimake mu. Akwai tambayoyi ɗaya biyu haka kafin lokacin sallah. Na. Alama babu tambaya kenan. Oh, to, na. Wane ne? To, bismillah.
Kafin lokacin zaɓe mun taɓa tambayar, kafin lokacin zaɓe na taɓa tambayar wani malamin akan ta ya za a yi matasa da kuma al'ummar mu gaba ɗaya da goya musu da cewa mu je mu yi katin zaɓe, mu zaɓi mu musulmi tun lokacin da suka fara. Sai ya bani ya kafa min hujja da cewa ai ba dole ba ne abin da suke mu. Saboda ni a Daura nake lokacin, kuma muna da ƙungiya ta suna wanda mun wuce wajen mutum 300. Sai muka ce ta ya za mu yi yawon wayarwa da irin mu kai su zo su yi katin zaɓe domin wannan abu yaƙar musulunci ne. To da na tambayi malamin sai yake kafa min
To, a taƙaice dai ni ban cika son in mutum zai tambaye ni ya ce ya tambayi wani malami ba. Domin a ƙa'idan ma malamai, duk da ni ba malami ba ne, almajiri ne. A ƙa'idan malamai, idan ka tambayi wani malami kuma malam ya san ka tambayi wani malami, ya baka fatawan da ta saba da wanda shi yake son bayarwa. To in dai ba ya zama dole sai ya saba da wannan malamin ba, suna wani abu da ake cewa mura'atul khilaf. Don haka ni gaskiya ban cika son mutum zai tambaye ni ya ce ya tambayi wani malami. Da ka yi min tambaya kaɗai, Zan baka amsa. Amma yanzu in ka ce ka tambayi wani malami, in na bada amsa shikenan sai ya zama kaman yawwa. To wata rana ba zan amsa wannan ba yanzu, saboda kada ya zama dalili na kaman saɓani. Allah ya taimake mu. Na'am. Wa alaikum salam.
Wannan suka ci zaɓe. Na ƙi zaɓen su ne saboda na ƙi zaɓen su ko wa'in zan gaya muku cewa saboda shi mataimakin ya ce shi ba dai aikin musulunci zai yi ba. Sarkin musulmi ne ilimi.
Na'am, na gane. To ji da ban dai ji sosai ba, amma ya ce abin da ya sa bai zaɓi waɗanda suka ci zaɓe ba, saboda shi mataimakin ya ce shi ba aikin musulunci zai yi ba. A za mu yi tawili ne kawai akan magana. Za mu yi maganar sa tawili ne. Abin da yake nufi shi aikin ƙasa zai yi, watan shi wakili ne na ƙasa. Watan magana tana da ma'ana mai wanda za a iya bata fassara a yi mashi uzuri akan ma'ananta. Shi wakili ne na ƙasa, zai shugabanci al'umma ne gaba ɗaya, musulmai da wanda ba musulmai ba. Da haka shi ba wakili ne na musulmai a wannan kujerar nashi ba, shi wakili ne, shugaba ne na al'umma gaba ɗaya. Ina fatan mun fahimta. Amma wannan bai sa kishin shi da addininsa, bai sa kasancewansa musulmi ya canza ba. Illa musulmai suna da wakilai wanda suka sa su shugabanni na lamarin musulunci, malamai da sarakunan addini, wanda su ne za su wakilci interest na musulmi a cikin jagoranci. Da haka wannan maganar tasa, duk da mafi yawan mutane za su ji ta bakuwa, amma ba magana ce da ya kamata a munanta mata zato ba, magana ce da ya kamata a kyautata mata zato a matsayin cewa a ni ma ina yawan faɗi, idan aka baka shugaba a ofis, kar ka ɗauka wannan kujeran ka je kai wa musulunci aiki ne ta hanyar ka danna wanda ba musulmi ba, ka ɗaga musulmi, ka taimaki musulmai, ka cutar da wanda ba musulmai ba. Wannan ba yi wa musulunci aiki ba, rashin adalci sunansa, kuma rashin adalci ba zai taɓa zama yi wa musulunci aiki ba. Amma mafi ƙarancin abin da kake zato daga duk musulmi in yana waje shine ba za a haɗa baki da shi a cutar da musulunci ba. Mafi ƙarancin abin da muke zato daga dukkan musulmi shine ba zai yiwu a haɗa baki da shi yana musulmi a cutar da musulunci ba, sai dai in bai sani ba, watan wannan abin cutar da musulunci ake niyya. To wannan kadai ya ishe mu. Shi kam mun amince da samuwansa a wajen, ba za a cuce mu ba. Shi ko wancan ba mu da tabbas, in ya kyautata ba zai bari a cuce mu ba, in kuma ya zama ba mai kyautatawa ba, mugu, sai abin da muka gani. Allah ya kare. Na'am.
Tambayar nan kamar yanzu halin da ake ciki na ƙarancin kuɗi a hannu a wanda yake saka budget, kuma mafi yawan wanda za ka ba su sun fi mu'amala da kuɗi a hannu. Mutum zai iya shifting ɗin kamar yanzu a ce wannan watan lokacin da zai iya shifting ɗin shi zuwa har lokacin da zai haɗa wannan abun saboda ya ba kowa a
Mutum ne lokacin fitar da zakan shi ta yi, amma ba ya da cash. Akwai tausayi rashin cash ɗin. Wallahi akwai tausayi. Har ga Allah, lokacin da aka zo da siyasar, ina cikin wanda 100% suke goyon bayanta, saboda zaton cewa za ta zama dama na takaita barna da corruption. Amma daga baya-bayan ganin tasirinta akan talakawa da masu ƙananan sana'o'i da almajirai ma masu bara wanda ba yanda za su yi sai sun roƙa za a ba su, da masu talla na ƙananan abubuwa wanda al'adance mun saba kaɗan ba da ₦500 ka ce a rabawa mabukata, ko ka ba da 1,000 ko 2,000. To yanzu 1,000 ko 2,000 naka kana ganin ta kamar gold. Kai kanka in kana da ita ka ɗauka ka bayar, gara ka ba da dala, saboda ka san in ka je ka nema in kana ci za ka samu, akan ka ɗauki nairar na in kana da ita ka bada ta, kuma ma ina ka ganta kai kanka. Saboda ka gaskiya gaskiya wannan siyasar tana da alkhairai, amma wallahi ba mu shirya mata ba.
Al'umman mu ba su shirya mata ba, kuma wallahi fiye da 70% masu cutuwa daga ita talakawa ne na can ƙasa. Ƙila ma zan ce 90%, 90%. Su dama manya sun daɗe da yi wa naira vote of no confidence, su da ba su hulɗa da ita. Su dama yawancinsu da dala suke hulɗa, sai kuma in nairar ce ma ba wani buƙata mai tsanani suke da shi zuwa ga cash. Don haka talaka talaka wanda suke kasuwannin da za a sai abu naira 50, naira 20, za a har hada naira 10, naira 30, naira 100, wannan su suke wahala da wannan tsari. Gaskiya ba kuskure ba ne da aka ce 90% su suke wahala, suka shiga cikin azaba. Dama suna cikin kunci, kuncin kuma yana karuwa. Sai a ce ai ba a hana ƙananan naira 10, naira 20. To amma abin da yake faruwa, da aka hana na saman, sai masu kuɗin suka kwashe na ƙasan kuma, sai ya zama naira 5, naira 10. Ni dai yanzu kamar misali, ni da zan ga naira 5, naira 10, naira 20 suna yawo, amma yanzu a tunawa na, rabon da na ga naira 50 ko 20 ko 10 a tunawa na, ina jin ya kai wata guda. Sun ɓace a idanun mutane. Don mene? Don bukatansu ya tsananta. Don haka gaskiya wallahi muna goyon bayan a sake duba wannan siyasa, a sake duba ta, ko da ta yanda abin da aka nufa din na alkhairi. Mun san nufin na asali nufin alkhairi ne a kyakkyawan zaton. To abin da aka nufa na alkhairi za a same shi ba tare da kuma rage cutuwansu kuma na ƙasa talakawa, don suna cutuwa. Yanzu dukanmu nan in aka ce yaushe rabon da ka siya, da akwai wanda a rana zai saya sau uku, sau huɗu, sau biyar, zai ba da kuɗi a raba wa mabukata wani abu, ya ga mai tallan masara, mai tallan gyaɗa, mai tallan masa, ya ba ta kuɗi ya ce ta raba wa mabukata. Da a rana da yawan za su yi ba adadi. To yanzu in ka tambaya wanda a rana suke yi sau huɗu, sau biyar, yanzu sau nawa ya yi a wata gudan nan? Sai mai ƙoƙarin gaske ne zai ce maka ya yi sau ɗaya, sau biyu. To kaga shi kan shi ka duba alkhairin da aka hana masa. Ita wannan yarinyar da sai mai tallan da sai an saya an raba za ta sami abin da za ta ci, da waɗannan mabukatan da sai an ba su za su ci, to wani hali suka sami kansu? To gaskiya al'umma tana cikin kunci matsananci wallahi. Allah Ubangiji ya gaggauta farar. Yanzu tambayan da shi ɗan uwa yayi, lokacin zakkansa yayi, to amma bai da cash ɗin, kuma waɗanda yake ba ba su da account. Kuma shi ne gaskiya, mutum nawa ke da account? Mutum nawa ke da account? In dai ana local government guda ɗaya, biyu, uku ba banki a arewacin Nigeria, to ya kake maganan kuma wani mallakan account? Marasa account ɗin nan kuma, marasa account ɗin nan, ɗaya bisa ukunsu in ka ce ya rubuta maka lambobin account ma bai iya ba. Saboda ka balle ka ce ya je ya san yadda zai ya buɗe account ko yaya. In ka ce ya rubuta, wato ummiyai ba su ma sanya ake rubuta haka, ba sanya ake rubuta kuɗin ba ma, figures ɗin ba su iya ba. Akwai wanda suna bambanta kuɗi ne ta hanyar kalan shi ba. Wannan ga kalansa, wannan ga kalansa, hanyar da suke ganewa ke. Saboda haka gaskiya waɗannan mutanen suna cikin hali na ban tausayi. Kuma in dai kana da wata dama kowace iri da za ka san yadda za ka yi taimako ya isa zuwa gare su, to wannan lokacin yana cikin lokacin da ya fi dacewa. Ya ce to lokacin zakkansa ya yi, amma bai da cash, zai iya jinkirtawa har ya sami cash sai ya fitar, ba laifi. Wato jinkirtawa a nan zai lissafi ya kirkiyasta zakkansa, ya gane cewa zakkansa naira miliyan 1 ne, miliyan 2 ne, miliyan 10 ne, to shi kenan. In ya samu waɗanda zai baɗe, duk in ya sami cash sai ya bayar, in ya sami cash sai ya bayar, har ya gama raba dukiyan da ake buƙata na zakka ɗin. Babu laifi, za a iya wannan, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da lada. Idan ma ya gagara, to za a iya ma ɗagawa, sai a ƙara kwanaki ko wata ɗaya ko wata biyu. Illa maimakon a yi lissafin zakkan da kwana 360, Misali in 360 ne shekara, to sai a fitar da zakkan da lissafin kwana 470. Maimakon shekara ɗaya sai a ce to shekara ɗaya da wata 2. Da yake ka san akwai ka'idan ma ƙaraba shi a yuta a wajen Malik, za ka iya rage kwanakin zakka da irin kwana 20, 30 kaza irin wannan ka fitar kafin lokacin, ko jinkirtawa bayan nan da irin wannan kwanakin. Wasu suna ganin ma za ka iya jinkirtawa ma wata 6. Ina zaton malaman Shafi'iyya ne. Ƙaddamarwa ba jinkirtawa, ƙaddamarwa wata 6. Dalili ya kama kai kana fitar da zakkanka Rabiul Awwal ne, amma ga dalili ya kama a Ramadan, kaga buƙata yayi tsanani, zaka iya lissafi ka fitar a ganin su. To amma kuma bayan lokacin idan kuma kuɗin ya hau hawa, to kaga zaka fitar da bambancin abin da ya karu din. So ala kulli halin kar mu shiga cikin tafasil din adadin kwanakin jinkirtawa da sauransu. Idan ya zama baka da kuɗi, zaka iya ka fitar da zakka sai ka lissafa duk in ka sami cash din sai ka bayar. Zaka iya in kana zaton cewa ga lokacin da kake zaton zaka sami wani cash mai yawa, to shikenan zaka iya ɗaga zakkan ma zuwa wancan lokacin, sai ka ƙara kwanakin cikin lissafin zakkan da zaka yi. Allah ya taimake mu. Na. Ban ji ba fa.
Ni ne nake da mata, to na an mana aure da ita sai na bar garinmu.
Kana da iyali, sai kuma mene ya ce?
Sai ya bar gari.
Sai ka bar garinku.
Ina kasuwanci sai karatu da to sai yanayi ya kama sai na samu shekara 2 ya zama na ban koma gida ba. To da na koma sai mahaifinta, sai da na je sai ga bata gida, sai mahaifinta na ce ina take, sai aka ce ai babanta ya ce ta kwashe kayanta ta koma. To shi ne na je na tambaya na ce menene dalili, shi ne ya ce mun kawai ba za ta koma.
Mutum ne ya bar iyalinsa shekara 2 yana irin su Abuja, bai aika mata abinci ba.
A yana aikawa.
Amma sai
Yana aikawa da kuɗi in ya samu. Amma kuma Shekara 2 yana aika saƙo, shine bai je ba.
Yana aika saƙo.
O, shi kan shi ne bai je ba, amma yana aika sako.
Shi bai je ba amma yana aika saƙo.
Na gane. A'a, to wannan kuma ai ba ku.
To da ya koma gida.
Na gane, to na ji sauran. Da ya koma gida sai ya tarar babanta ya ce ta kwashe kayanta. A'a, ai babanta ba ya da wannan haƙƙin, sai dai idan khulu'i ne yake so a yi, to wannan kuma shari'a tana da yadda ta tsara yadda ake yin shi, sai a yi khul. Amma in dai baka sami yadda za ka yi ba ne, lallai a shari'a bai dace ka bar iyalinka tana da buƙatuwa zuwa gare ka. Ba buƙatanta kawai tuwo da abinci ba ne, akwai buƙata na ɗabi'a na ɗan adam zuwa ga mabambanta buƙatu, ba wai buƙata na jins kawai ba ma, buƙata na mu'anasa da sauran abubuwa da yawa kasancewanka kusa da su. So ya kamata nan gaba ya zama maka darasi, in Allah ya sa aka daidaita, to ka yi iya ƙoƙari ka riƙa zuwa lokaci lokaci, kar ka bar ta shekara 2. Ka san hadisin Sayyidina Umar na adadin lokacin da mace take iya haƙuri ba mai gidanta a kusa da ita. Don haka a yi ƙoƙari a riƙa zuwa, amma dai babanta abin da ya yi ba ya da haƙƙin yin haka, ba ya da haƙƙin ya ce ya ɗauke ‘yarsa ba za ta koma ba, sai dai idan hul'i za a yi. Na, Allah ya taimaka. Na, ranka ya daɗe. Na.
Dangane da kamar yadda ƙungiyar ta yi umarni wa Kiristocin jihar Taraba duk gaba ɗaya su zaɓi ɗan takara guda ɗaya wanda Kirista. Ina ganin yana da kyau mu ma a faɗakar da musulmanmu na jihar Taraba su yi ƙoƙari su ma su manta da bambance-bambancen siyasa, su haɗa kai ba don komai ba don su yi wa musulunci.
Na. To insha Allah za a kira sallah, bayan kiran sallah zan amsa wannan tambayan insha Allah. Zan da yake ba ma dai tambaya ba ce, shawara ce, zan maimaita ta kuma zan ta'aliki insha Allah akai.
لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة. Na'am. To, a kira aka yi, aka ce aka ba da misali da jihar Taraba, cewa yadda wata takarda take yawo cewa wata ƙungiya da take inuwa ta mabiya addinin Kirista a wannan ƙasa ta yi umarni da cewa duka mabiyanta su zaɓi wani ɗan takara mu'ayyan. To, a nan wajen abin da zan ce ni shine, na farko, idan takardar ta inganta, idan takardar ta inganta da gaske abin da aka rubuta ɗin su ɗin suka rubuta suka fitar da wannan saƙon, to lallai ya kamata a ɗauki mataki a kai. Matakin kala biyu ne. Ya kamata a duba a gani, shin da gaske musulmai idan suka haɗu block ɗinsu zai iya ba ɗan takararsu ƙuri'a? Musulmai masu hikima ne, almu'minu kayyisun fatin. Musulmi bai kamata ya yi wasting vote ɗinsa ba. Irin yadda wasu ka ce za su yi wasting vote ɗinsu ko? Musulmi bai kamata ya yi wasting vote ɗinsa ba. Abin da ya dace ya yi shine sai ya duba ya ga shin da gaske, kuma a gina akan statistics da bincike da abubuwa da aka, ba akan zato kawai ba. Ai za mu kai kaza ko ai ga waje kaza, ga waje kaza, akan statistics na ilimi, kuma muna da masu ilimi da binciken da za su iya tabbatarwa. Idan aka tabbatar da wannan, to musulmai su tabbatar musulmi suka zaɓa. Idan babu wannan, to sai su nemi wane ne suke da yaƙinin ba zai cutar da su ba, zaɓen shi ba za su cutu ba, zai gwamnati tare da su, sai su zaɓe shi. Ina fatan an fahimta. Da haka ba zan iya magana kai tsaye a cikin irin wannan matsalan ba. Matsala ce da tana buƙatan sanin wasu abubuwa kafin bat a cikinta. Amma matukan al'ummar musulmi sun san cewa suna da yawan da ƙuri'arsu za ta iya, da yaƙini za ta iya samar da, wata na ce yaƙini, aw zannul muqaribu lil yaqin. Ina tunani da wata ƙwaƙwalwa ta wani fannin ilimi. So a yi haƙuri da shurudat ɗina, a yi haƙuri da shi. Wato da yaƙini ko zato mai ƙarfi na cewan za su iya kawowa, to sai su yi. Idan ba haka ba kuma sai su yi abin da yake ya fi masu maslaha. Allah Ubangiji ya taimaka, amma dole su gina akan maslaha. Wato yanzu addini, tun da waɗancan suka yi bene a gidansu, to ya zama dole mu yi. Ma'ana tun da suka sa addini ya zama ma'auni na wa za mu zaɓa. Na tabbata shi wannan ɗan takarar da suka ƙi zaɓa ba dalilin addini ya ƙi ya zaɓi wanda ya zaɓa ba. Sannan daga cikin abin da muke so mu sani, ce kaman in muka kada musulmi ya taɓa fitowa daga kudu neman shugaban ƙasar Najeriya, al'umman musulmi zuwa ga cutuwa, ba za mu bari, bai kamata mu bari wannan cutuwan ya faru da al'umman musulmi ba. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.